Kowane ne shi in ba manzon Allah ya bi ba, to shi ma ɓatace ne, kuma wanda ya bi shi ya ɓace. Ko ba haka ba ne? To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma ursilu alaihim hafizin. Su ku ba a aika a kansu ba hafizina su zamanto masu kiyayewa su. Ba a ce ku zo ku sa musu ido ba, ku tsare su sai kun tabbatar da su a su mutanen banza ne ko kuma mutanen kirki ne. Ba a sa ku ba, wa saka? Yanzu ni nan banda in muku shaida ta imani, to an aiko ni dole sai na ce wancan mutum ne banza ce? Allah ya bani wannan umarnin? Ba a bani wannan umarnin ba. Dole in aiki ne sai in ce aiki kaza sabo ne, aiki kaza zunubi ne, aiki kaza shirka ne, aiki kaza bid'a ne, aiki kaza ba daidai ba ne. Amma ba wance kaza ba. In na ce wance kaza na yi precise da ke nake, to ba ni da hujja in dai ban ga ɓata tare da ke ba. Kenan in na ce muke ɓatatta, to babu shakka na yi sabon Allah, tunda ban san ki ba, ban san zuciyarki ba, kuma ban ga irin aikin da kika aikata na ɓata ba. Tunda Allah bai aiko ni ba, dole sai na tabbatar da ke ɓatatta ce, sai na kiyaye ki. To shine su wa'annan kafiran Allah ya ce wa ma ursilu alaihim, ba aiko su ba akan wa'annan da suke mai izgili, hafizina su zamanto masu kiyaye su, su bi su suna kallon su. Dole me suke yi? Dole kai ka ce wannan batacce ne, wannan kaza ne, ba a aiko ka ba. Amma aiki shi ake tabbatawa. Ku gane, ba a taɓa shaksiyar ɗan adam, aiki shi ake taɓawa. Kenan aiki ake cewa aiki kaza zunubi ne, ba mutum za a kallo ba a ce kai ki kaza, ba haka ba ne. Akwai ma zunubin da mutum ke aikatawa kuma ba zunubin ba ne. Aiki biyu za ku iya taɓa, za ku iya aikatawa, wanga zunubi ne, amma wannan da ya aikata shi kuma shi bai yi zunubin ba, kuma duka zunubin ne. Ko ba ku san da wannan ba? Duka aikin sabo ne, mutum biyu suka aikata, amma guda ya yi sabo, guda bai yi sabo ba. Bari ba ku misali, sai mutum biyu suka haɗu suka sha giya akan wata matsala.